Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta duba yiwuwar dakatar da yaƙin neman zaɓe a kakar zaɓen 2027 a wasu jihohin arewacin Najeriya guda takwas waɗanda ta ce suna fama da matsalolin tsaro. Sanata mai wakiltar Bauchi ta Tsakiya, Abdul Ningi, ne ya gabatar da wannan ƙuduri a zauren majalisar wanda aka yi zaman a ranar Alhamis, inda ya ce akwai buƙatar a duba yiwuwar tashe-tashen hankula da ake fama da su a waɗannan yankuna. Abdul Ningi ya bayyana cewa bai kamata 'yan majalisar su kau da kai daga matsalar tsaron ba da ke addabar al'ummar Najeriya, saboda su suna zaune a birnin tarayya Abuja. Inda ya ce mataki ne da ya zama wajibi a ɗauka, ko dai a dakatar da dukkanin wasu tarukan siyasa a faɗin ƙasar, ko kuma a dakatar a jihohin da ke fama da matsalolin tsaro. Sanatan ya lissafo jihohin Borno, Plateau, Bauchi, Benue, Neja, Sokoto, Kebbi da wasu sassan jihar Kano, inda ya ce ya kamata a dakatar da dukkanin wasu abubuwan siyasa a waɗannan jihohi har sai lamuran tsaro sun daidaita. Gargaɗin na Sanata Ningi na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya, ciki ko har da hare-hare kan sansanin soji a faɗin ƙasar da kuma garkuwa da mutane. A ganin ku, za a iya yin zaɓe a kakar 2027 babu waɗannan jihohi guda takwas?